Kuma ga matar ita mai ɗaki.
Alhamdulillah.
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Ya su Sadiya?
A'a, lafiya lau wallahi. A'a, lafiya kalau wallahi. Madalla.
Sanda ƙoƙari.
Yau.
Sanda ƙoƙari.
Yawa.
Wato Allah da ikonsa. Ai da baka zo ma, to da babu shakka ni zan je da kaina.
Allah sarki.
Dan mu zauna mu tattauna mu ga yadda za mu bullo wannan al'amari.
Ai shi yasa dama na ce to bari in taho da maganar Salisu. Tunda Allah ya sa an gama biki, Salisu ba sai ta taho ita dawo gida ba ko kuwa?
Eh to, da wannan kuma, da wannan kuma.
To, gaskiya wani al'amari mu kan mu rasa yadda za mu yi da shi. Domin duk sanda aka yi Sadiya aure, to tare suke tafiya fa da Salisu. Kafarta kafarsa tare suke zama.
Shi Salisu?
Eh. Saboda ai abin ma wato yadda yake faruwa.
Eh.
Ai shi idan ya je ya tare a gidan ya zauna. To abin takaicin kuma shi ne kuma da yake sanadin kuma da ake koro ta daga gidan mijin su kuma dawo gida baki ɗaya.
Au, ita Sadiya.
Ita Sadiya.
Kuma aka yi a hakan dai.
To amma sai na ce to abin da za a yi, tunda kai ka fahimce mu, mu ma mun fahimce ka.
Na kusa dai.
To abin da ya kamata ka yi mana, mu koki arziki, muna neman alfarmar kai ka yi mana wani ƙoƙari a sa mana shi a makaranta.
Eh. Shi shiwa?
Shi Salisu. Kaga in ka sa shi a makaranta, kaga shi zai tafi can ya je awoyin da zai yi na karatu yana ci yana karatunsa. Lokacin da zai dawo da yamma kai ma ka dawo kana gida. Kaga shikenan ba wani abu da zai ringa bata maka rai ko ya ringa daga ma hankali.
A'a. To an daga ka ce wai na fahimce ku. Na ce na kusa fahimtar ku dai. Baba, ban gama fahimtar ku ba. Dama can ba sashi a makarantar ba?
A'a, ai ana sa shi. To amma ita idan a gidan da take yin auren an sallame ta, to shi ma fa sai ya ba makaranta. Sai kuma su dawo baki ɗaya. To ka ji dalili.
To idan ban gama fahimta ba, wato shi dai Salisu a taƙaice kun rasa yadda za ku da shi ne.
A ai kai tsaye ba to eh to da wannan din ma dai.
A'a, kar ku ni in na an zo gurin. Ni in kun rasa yadda za ku da shi ni na san yadda zan yi.
Kaga da an yaga an taimaka.
A'a, ku sai wani mutum.
A'a, ai ba riƙe kare ba.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'ada.
A talaka in tattaka goje. A talaka in tattaka goje.
Kai baka da hankali, baka da tunanin ya kamata ka hifo gida.
A talaka in tattaka goje.
Ai ko zan taka.
A talaka in tattaka goje.
Taka ma Anan nan.
A talaka in
Anan na.
Hajiya, shige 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 ciki. Mahaukaci, mahaukaci. Mahaukaci. Kulle! Samu kulli. Ya kulle ban gane kulle. Ye? Ban gane kulle. Ban gane kulle.
Ah! Haba. Wai kai mene maka ne? Ga wai masu gida da sun shige ciki.
A talaka in tattaka goje. Sai na fille ma kai.
Ka fille min kai. To akan me zaka fille min kai? Da Allah ne ka ƙyale ni gida zan tafi.
Fille ma.
A to sai ka fille.
Goje. A talaka in tattaka goje. Wallahi da a ce ya tsaya da na yi maganinsa.
Ai ba abin da kai. Hajiya. Salisu.
Zo da Salisu.
Salisu. Zo nan, zo. Zo.
Ya
Wai menene ne? Me biyo ka?
Ice, mahaukaci ne biyo ni.
Mahaukaci irin mahaukaci.
Ina ruwan taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ice ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ah, yau masu matan ma sun nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Alhaji Abu Sawu.
Waye zai sawu? Na ce waye zai sawu? Ni na san gidan da zaki sai mu sawu?
Za ki bi sawu?
Baban ka shi bi sawu.
Allah ya daɗe ki lafiya.
Ka fito, ka fito.
Kai, kai. Ko ku rufe mana. Ya rage.
To shi yanzu nufinsa cewa ba mu san matsuguni ba ne? Barka da hajiya.
Yawa, barka da.
Ina yini?
Lafiya lau.
An yi lafiya.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya jama'a?
Ina gajiya?
Ba gajiya. To yaya kuma aka ji da al'amura?
Da fatan kowa dai Allah ya mai da shi gida lafiya.
Gida lafiya ba?
Dan sabgar jama'a sai haƙuri.
Wallahi sai haƙuri.
Daga can za a tafi Allah kawo su lafiya. Daga nan kuma za a koma Allah mai da su lafiya. Ni fa addu'an da nake kenan duk lokacin da sabgar biki na tashi.
Eh mana. A Alhaji muka zo nema.
A'a. Ai ya dan yi tafiya to kwana biyu baya gari. Ba ku neme shi a waya ba ne?
To ai zan kika dubi yanayin nama ina waya za ta zauna.
Ni ba ma taɓa riƙewa ba, gashi wayan sun sauƙi, amma ni ko ɗaya ban taɓa riƙewa bare kuma kai.
To dai a taƙaice abin da na fahimta.
Wato shikenan tunda mu mun biya masa buƙatarsa sai ya ɗau hanya kawai kama hanya ya tafi.
Kai da Allah ku fito min a mutane ku gaya min me yake faruwa.
Hajiya.
Eh.
In gaya miki zance na gaskiya.
Ya mata Malam Ahmadu.
Mu dai Alhaji mu ya ɗauka kwangila. Muka je muka yi masa iyaye.
Waliyai.
Waliyai.
Ai wannan lamarin sai dai Allah ka mana ba. Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah.
Alhaji.
Eh, na gajiya.
Baka da yamma.
Eh, na gajiya.
Lafiya Alhamdulillah.
Lafiya lau, ya gida? Madalla.
Kwana biyu Alhaji.
Alhamdulillah.
Ya jama'a kuma?
A lafiya kalau wallahi. Wato zan shige ne sai na ga akwai wani abu a zuciyata. Ba zan iya shiru ba sai na zo na same ku.
To masha Allah.
Wato insha Allah wani abun alheri ne ke san zan yi. Idan zan sa ku a ciki, idan har abun ya tabbata, to zan muku alherin da sai kun kasa gode mu.
Alhamdulillah, ka ga ranar zama a babban inuwa ko?
Gaskiya ne.
Kai.
Ku ɗauka wannan kwangila ce.
Allahu akbar.
To idan ta cika, to da akwai hakkin ku a kai.
Alhamdulillah.
Aure nake nema. Aure nake nema a gurin a wata unguwa.
To.
Na ce zan turo magabata na. To zan wakilta ku. Ku je ku nema mun wannan aure. Idan har wannan aure ya tabbata aka samu na aure yarinyar, to zan muku alherin da za ku kasa gode mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Faduwa ta zo daidai da Allah ka daɗa yaye mana.
Kar manta wannan, kafin ku tafi zan kawo kaya na sutura na kamala in ba ku sanya. In har aure ya tabbata, wannan kaya na ban muku.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Sannan tsakanin Sabon Gari da Kwari, kowannen ku sai ya zaɓi kantin da yake so ya zauna.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Yanzu zan je in zauna, in na gama tunanina, wanda gobe zuwa jibi zan kira ku ku zo a fara wannan harka. Ba zan ba ku wani abu yanzu na kuɗi hakkin ku sai an gama, sai na tabbatar da an yi wannan aure tukuna. Dan abin da zan ba ku yanzu bai taka karya karya ba, amma in har aka yi wannan aure na aure wannan yarinya, to akwai hakkin ku. Ku ɗauka kwangila ce wannan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan shine mun yarda.
A ai kamar da ka sa in ji mai ciwo.
To yanzu na zan je ga shirye-shirye na, na gama shirye shirye.
Na ma zo sai kaga Allah ya kawo ƙarshen abu.
Inna
Ai Allahu akbar. Allah Allah ne yanda ya so da bawansa.
Addu'a wasa ce.
Ina ba addu'a, addu'a usayful mu'min.